Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 150. A yau za mu tashi akan ƙarshen tarihin Prabhas. Cikakken sunan jarumi Prabhas mai shekaru 44 a duniya shine Uppalati Venkata Suryanarayana Prabhas Raja. An kuma haife shi a ranar 23 ga watan Oktoba a shekarar 1979 da ya fito daga yankin Tamil Nadu da ke kudancin Indiya a garin Madras da yanzu ake kiran birnin da Tamil Nadu, gari na shida mafi girman ƙasa a Indiya kuma na huɗu mafi dandazon ɗan adam a faɗin Indiya. Prabhas ya gaji harkar fim a gurin mahaifinsa, wanda mahaifin nasa Uppalati Suryanarayana Raju ya kasance furodusa kuma yana ɗaya daga cikin furodusoshin da suka samar da shirin fim ɗin Billa, da kuma mahaifiyarsa Siba Kumari. Sannan Prabhas shine auta a gidansu, ahali mai ɗauke da yara guda uku. Yana da yaya namiji mai suna Prabodh da kuma yayarsa mace mai suna Pragati. Marigayi jarumi Krishnam Raju ƙanin mahaifinsa ne, wanda asalin mahaifan nasa sun fito ne daga ƙauyen Mongal da ke jihar Andhra Pradesh. Prabhas ya yi karatun aji 10 a makarantar Don Bosco Matriculation High School Secondary. Ya kuma ci gaba da karatun gaba da sakandare a makarantar Nalanda College, inda ya sami satifiket na shaidar digiri na Bachelor Technology. Ya kuma shiga makarantar bada horo akan harkar fina-finai a makarantar Satyanand Film Institute, inda ya samu horarwa akan wasan kwaikwayo na tsawon shekara 2.
Ke ce ta kolin koli, darajar ki ta kai ta kawo, na kai batun ki gun magabata.
Prabhas shine jarumi na ɗaya a Indiya da aka taɓa baiwa kambun Pan Indian Actor da ya haɗe kudanci da kuma arewacin Indiya wajen gogayya da kuma ƙarfin tasirin fina-finai na Indiya, inda fim ɗin kudancin Indiya ya yi gogayya kafaɗa da kafaɗa da fina-finan arewacin Indiya wajen ƙarfin tasiri da sayuwa kuma sanuwa a duniya, fim ɗin Bahubali na biyu. A shekara ta 2017 an bayyana jarumi Prabhas a matsayin jarumin da mata suka fi so a kudancin Indiya. Shine kuma jarumi na farko namiji mafi kyau da kuma haibar fuska, abin da ya sa kamfanonuka da dama suka rinka tururuwar bashi talluka domin su yi amfani da kyawun fuskarsa su tallata hajar su. Suka rinka kawo masa tayi na tallace-tallacen su domin a yi amfani da kyawun fuskarsa a tallata haja. Yayin da shi kuma jarumi Prabhas ɗin ya ringa mai da tayin tallace-tallacen nasu baya, inda ya rinka cewa shi kunya ma yake ji a ce yana da kyawun fuska ko kuma ya fi kowane namiji kyawu, baya ganin sa a matsayin kyakkyawa balle har a ce ya fi kowa kyawu. Don haka yake kyakkyawan kashedi tare da haramtawa kowane kamfani amfani da fuskarsa domin ya tallata hajarsa, muddin ba tallan fim ɗin da ya fito a ciki za a yi ba. Inda jarumi Prabhas ɗin ya kasance shine jarumin da baya karɓan tallan kowane kamfani saboda yana kafa kafa kada a ce an tallata kyawun fuskarsa. Shekara ta 2019 ya zo a jarumi na ɗaya mafi tarin masoya a garin Hyderabad. Har ila yau a shekara ta 2019 da ya zo a matsayin jarumi sha nema na yankin Telugu, wato jarumin aka fi buga sunansa a yanar gizo-gizo ana neman tarihinsa ko kuma wani labari dangane da shi. Prabhas ya shiga sahun jarumai maza 10 zaɓaɓɓu na yankin faɗin Asiya mafiya kyan zatin ginin halitta na surar jiki, wanda a da Hrithik Roshan shine a gurbin. Bayyana Prabhas a matsayin jarumin ƙasar Indiya wanda ya fi kowane jarumin ƙasar Indiya tsayi.
Samari ku zo ga sarkin ku mai kyan ado da sajen sunna.
Sannan Prabhas ya zama jakadan kamfanin ƙera motoci, wato ambasada na kamfanin Mahindra TUV 300. Karo na farko da aka fara ganin jarumi Prabhas ya yi tallar wani kamfani, amma an ce Prabhas ya ƙi karɓan tallace-tallace na kamfanonuka domin a tallace fuskarsa a duniya na kuɗin da darajarsu ta kai aƙalla karo 150, kimanin naira biliyan 13 da miliyan 500. A shekara ta 2020 Prabhas ya ba da tallafin kuɗi karo 4, kimanin naira miliyan 360 domin tallafawa waɗanda annobar corona ta shafa, inda aka saka karo 3 a asusun ba da tallafi na corona, sannan aka saka karo 1 a asusun ministan jin ƙai da rage raɗaɗin talauci na ƙasar Indiya.
Aminci ya tabbata a gare ki, tauraruwa ta nabina.
Sannan Prabhas ya bada tallafin kuɗi a dukkanin asibitin jiharsa da ke kula da marasa lafiyar idanu, inda ake musu aikin lafiyar idanu a kyauta har sai da kuɗin suka ƙare. Ya kuma bada tallafin kuɗi lak 8 ga wanda bala'in ruwan sama ya afkawa a garin Hyderabad. Har ila yau Prabhas ya sake siyan fili mai tsawon eka 1,650, kuɗinsa suka kai karo 2, kimanin naira miliyan 180, domin a gina gurin ajiye motoci da raya shuke-shuke mun gudun kwararowar hamada, inda ya bada gurin kyauta domin tunawa da kuma sadaukarwa ga mahaifinsa da ya rasu. Har kawo yau dai jarumi Prabhas ba shi da aure, inda ake ganin cewa kusancinsa da jaruma Anushka Shetty kamar soyayya suke yi, inda ake yawan tambaya akwai soyayya a tsakaninsu ko kuma babu. Gaba ɗayansu jaruman Anushka Shetty da kuma Prabhas ɗin ba sa cewa uffan idan an yi musu irin wannan tambayar. Daga ƙarshe dai a lokacin ɗaukan fim ɗin Kalki, inda aka tambayi jarumi Prabhas yaushe zai yi aure, ya ce ya gaji da sa lokacin da zai yi aure.
Kawai dai a jira duk lokacin da Allah ya yi zai yi aure, sai dai kawai a ga katin gayyata. Amma shi daga yau ya daina saka lokaci ko kuma ranar da za a ce zai yi aure. Idan lokacin ya zo za a ga matar kuma za a ga ranar. Ramas Azare kuke saurara.